أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ƙara ba mu ikon sake karanta wani darasi a cikin wannan group mai albarka. Kamar da yadda muka yi bayani, insha Allahu ta'ala za mu ringa karatu ne daban-daban, musamman karatun fikihu a cikin wannan group mai albarka. Mun yi muƙaddima wadda ta ɗauke mu kamar zama uku kenan, inda muka ƙare akan wasu hadisai da suke bayyana wajabci na sanin hukunce-hukunce halal da haram a cikin dukkan al'amura na rayuwa ta mutum. Daga cikin waɗannan hadisai da muka karanta, akwai hadisai ƙwaya biyu waɗanda aka rawaito daga Imamu Sadiq salamullahi alai, yake cewa: laita siya ala ru'usi ashabi hatta yatafaqahu fil halali wal haram. Imam Sadiq yake cewa ina ma dai za a zabga bulalai a kan sahabbaina har sai sun san fikihu na sanin abin da yake da abin da yake haram. A wayar kuma yake cewa: law uti min shababi shi'a yafaqahu la'addabtuhu. Imam Sadiq yake cewa da za a zo min da wani daga samarin shi'a bai san hukuncin fiqhu, da na ladabtar da shi. Wato waɗannan hadisai guda biyu ba suna nufin cewa kamar yadda hadisi na farko da shikenan daga mutum bai san fiqhu ba sai ka da duka da bulala. A'a, abinda Imam yake faɗa, da wani wanda ya cancanci a daka to ya san hukuncin fiqhu ba shine ya cancanci a dake shi. Wanda ya nuna mana shine cewa sanin fiqhu, sanin halal da haram wajibi ne ga duk. Shi yasa ma Imam yake cewa duk matashi ko da aka zo mar da shi, da za a zo masa da shi bai san fiqhu ba, to da ya ladabtar da shi. Kamar ya da ya ladabtar da shi, dole ne wannan a nuna masa ga abin da yake halal ne, ga abin da yake haram ne. To a iya wannan muƙaddima ɗin da muka yi ko a nan mun fahimci cewa sanin hukunci na Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin dukkan al'amuran rayuwa, abin da ya shafi ibada ne, al'amuran yau da kullum ne, to wajibi ne ga mukallafi. Sannan mun yi nuni ga wata magana cewa shi mukallafi ɗin nan, idan mutum a matsayinsa na mukallafi, wato wanda ya kai shekarun da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗora masa hukunce-hukuncen shari'a, ta yadda idan ya aikata alkhairi za a rubuta masa lada, idan kuma ya aikata sharri za a rubuta masa zunubi, idan ya bar wajibin da Allah ya ɗora masa zai samu uquba ga ranar gobe kiyama, idan kuma ya aikata wajibin da aka ɗora masa zai samu rahamar Allah gobe kiyama. Amma ta yaya mutum zai san waɗannan hukunce-hukunce? Mun faɗa shi ne ta hanyoyi, ɗayan hanyoyi guda uku. Ko dai mutum ya zama mujtahidi, mun yi bayaninsa, ko mutum ya zama yana yin ihtiyadi, shi ma mun yi bayani, ko kuma mutum ya zama zai taƙalidi. To da yake da yawa daga cikin mutane yawancinsu taƙalidi za su yi, saboda me? Zama mutum ya zama muhtadi ko kuma mutum ya zama mujtahidi ba abu ne mai sauƙi ba, abu ne da yake buƙatar sallama rayuwa gaba ɗaya da zama akan ita wannan hanya ta karatu, ta zama fanni ce da mutum zai yi karatu har ya kai wannan mahalli. Kamar misali abin da ya shafi sauran ilimin muka, in ka ɗauki likitanci ne, in ka ɗauki wasu hukunce-hukunce, ka ɗauki sauran abubuwa ne da kullum, sai ga ba rana ɗaya za a ce ga mutum ya zama likita ba, ba rana ɗaya za a ce ga mutum ya zama injiniya ba, ba rana ɗaya za a ce mutum ya zama kaza ba. Dole yana da buƙatar karatu na wani lokaci da kuma tajriba ta yau da gobe har ya kai ga wannan. To haka shi ma zama mujtahidi ɗin nan ko zama muhtaɗi.
Yana da buƙata a yi dogon karatu mai zurfi na abin da yake ɓanci fiƙihu ɗinnan da kuma sauran abu tattare da wannan, har shi ne mutum zai iya kaiwa wannan muhalli. To a wannan abu na farko da za mu tattauna a kansa shine za mu zo mu magana akan taƙalidi ɗin nan. Kuma kamar da muka yi bayani, wannan karatu namu za mu ringa yin sa ne, mu ringa karanta littafi mai suna Fiqhul Wali. Wannan littafi Fiqhul Wali littafi ne wanda wasu bayan Allah suka tattaro fatawoyi na Sayyid Qa'id, suka zo suka rubuta su da Larabci. Saboda haka tana iya yiwa a ci karo da wani waje, ko dai fassarar bata yi ba, ko kuma a ma'anar ta canza, ko kuma ya zamanto cewa fatawar ma an riga an canza. Idan har Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa muka fahimci wannan, to za mu nuni ga cewa wannan an canza ko ba a canza ta ba. A cikin dai shi wannan littafi ɗin mai suna Fiqhul Wali, a cikin shafi na 15, inda yake magana a cikin inda ya ɗauko, kafin nan akwai inda ya magana kan al'ibadat. To a shafi na 15 idan aka buɗa za a ga an rubuta lamba 1 a sama, ya rubuta min ahkamit taqlid, daga cikin hukunce-hukuncen taqlid. Abu na wato nan babi ne da zai bayani akan hukunce-hukunce na taqlidi, amma ba duka bane, wasu ne aka rere. Saboda haka kada mutum ya ce iya abin da aka faɗa a nan shikenan an gama, a'a, an ba da haske dai. Abu na gaba ya fara ta'riful mukallaf, wato ta'arifin mukallafi. Idan aka ce mana al-mukallaf a cikin fiqhu me ake nufi? Yace al-mukallaf huwa al-balighul aqilul qadir. Abin da ake nufi da mukallafi shine mutumin da yake baligi, mai hankali kuma mai iko. Kamar yaya? Abin da ake nufi da baligi, mutum ya kai shekaru da ya balaga. A cikin fiqhu na makarantar Ahlul Baiti akwai alamun balaga ta namiji, akwai kuma alamun balaga ta mace. Akwai shekarun da mace za ta iya kaiwa a ce ta balaga, akwai kuma shekarun da namiji zai iya kaiwa a ce ya balaga. Sannan balaga kaɗai bata isa ta mai da mutum mukallafi ba, sai ya zama aqil, mai hankali. Wannan kuma abin da ake magana a hankali, wannan abu ne sananne, amma abin da watakila ake da tambaya shine alƙadir, ya zama mai iko. Akwai ƙa'ida a fiqhu na makarantar Ahlul Baiti, shine cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala baya kallafa wa bayinsa aikin da ba za su iya ba. Don haka duk wata taklifi da Allah ya ɗora, ya ce a yi kaza ko kada a yi kaza, to mutum in aka ce ya yi kaza, to Allah ya san yana da ikon ya yi kaza ɗin. Idan wata larura ta samu mutum ba zai iya yin wannan aikin ba, to taƙalli, to wannan wajabcin da aka ɗora masa ya sauka. Shi yasa daga cikin sharuɗa shine aqil. Misali, idan aka ce za a yi zakka, zakka wajibi ce. Mutumin da ba shi da kuɗin da zai zakka, kaga yanzu ba zai ba shi da ƙudura ta zakka, don haka anan babu hukuncin zakka a kansa har sai ya samu ƙudura. Mutumin da aka ce a yi hajji, shi kuma ba shi da ikon yin hajji, ko da yana da kuɗi amma ko rashin lafiya ko wani abu, to kun ga anan wajabcin hajji ya sauka a kansa. Azumin watan Ramadana wajibi ne. Idan azumin watan Ramadana ya kama amma mutum ba shi da lafiya, to ba zai iya azumi. Kun ga anan ba ƙadir ba ne, ba shi da iko, ba shi da ƙudura, ba shi da iyawa. Don haka taklifi baya hawa kan mutum sai ya zama baligi, mai hankali kuma mai iko, wato zai iya yin wannan abin da aka ɗora masa. Duk inda aka rasa ɗaya daga cikin waɗannan sharuɗa guda uku, to babu takalifi akan mutum. In mutum ya balaga ba hankali, ba takalifi a kansa. In mutum ya balaga yana da hankali amma ba zai iya ba sakamakon rashin lafiya ko wani abu, a nan ma babu takalifi a kansa. Yake ce mana wa yatahaqqaqul bulughu fi dhakari bi ihda alamatin thalath, mata ma tahaqqaqat ihdaha yasiru al-insanu balighan. Idan ka yi tambaya, to ya za a ce mutum ya zama baligi? Sai ce mutum ya zama baligi idan namiji ne Balagar namiji tana tabbata ne da ɗayan alamomi guda uku. Wai tahaqqaqul bulughu, balaga tana tabbata, fi zakari, a cikin namiji, bi ihda alamatin thalath, da ɗaya daga cikin alamomin nan guda uku. Mata ma tahaqqaqat, duk sanda aka samu ɗaya daga cikin waɗannan alamomi ya tabbata, mata ma tahaqqaqat ihdahuma ihdaha, mata ma tahaqqaqat ihdaha, duk sanda aka samu ɗaya daga cikin waɗannan alamomi guda uku ta tabbata, yasirul insanu baligan, mutum zai zama baligi. A nan ne za mu dakata.